Da matsalan kabilanci sosai. So amma makiya Allah sun duba dama hagu, wata hanya za a bi a rusa mu, a rusa addininmu. An kirkiri setup kala-kala. Duka Allah ya ƙi yadda, kuma Allah ya ƙi, kuma Allah zai ci gaba da ƙi insha Allah. Wannan fitina ta kabilanci da ake so a kunna ta arewa bai gaza fitina Boko Haram ba, wanda ta ci rayukan mutane da yawa, wanda zuwa yanzu mas'alar Boko Haram shekara wajen 15 ko sama da haka, har yanzu Boko Haram tana cin karanta ba babbaka a Najeriya. Ba wanda bata bayyana masa ba wannan tsari ne na makiya Allah, siyasa ce, ƙiyayya ce ga al'umma da arewacin Najeriya baki ɗaya. Amma kuma a farkon lamarin ai ka ɗauka mutane za a taimaka, addini za a taimaka, amma dai daga ƙarshe duk ya bayyana. Haka nan su ma harkan wannan bata ci ba, bandit na kunnowa, harkan ta'addanci, kidnapping, sai muka ji Boko Haram ta ɗauke wuta. Kawai sai can ta kunnu yankin Zamfara, yankin Sokoto, yankin Katsina, ya zamana an wayi gari ana kashe-kashe, ana kora dukiyoyin mutane da dabbobin mutane, ana ƙona gonakin mutane, ana abubuwa kala-kala, wanda yau an wayi gari shekara wajen 8 zuwa 10 kenan matsalar wato yaƙi da wato 'yan bindiga bai daina ba arewacin Najeriya, ya hana gurare da yawa noma, an tada garuruwa da yawa, an talauta mutane da yawa, an kashe rayukan da Allah kaɗai ya san adadinsu, kuma ana ci gaba da yi. To wannan ita ma wani abu ne wanda aka tsara domin rusa mu. To wannan shi ma bai ci ba, dan ana ta yin, amma har yanzu ba a kai ga tarwatsa mu ba, saboda shi ma Allah ya ƙi, kuma zai ci gaba da ƙi insha Allah. Addu'o'inmu ba za su taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Hakkinmu da ake so a ci namu, ba mu da haƙƙin kowa, haƙƙin kowa ba zai kama mu ba. An fahimta? To wannan bandit ɗin da aka zo da ita sai zamanto cewa an samu wata ƙabila ƙwaya ɗaya sai ake amfani da ita. Sai wannan ƙabila sai aka wayi gari suna kashe Hausawa ne. Domin da Hausawa suka fara dama rikicin manoma, dama an same ta tun usuli, rura ta aka yi. Daga nan aka fara harkar ta'addancin nan ta banditry ɗin. Rikicin manoma ba ma a ƙasar Hausa ba, tun usuli, ka je ka karanta Qur'ani akwai ta. Wa Dawuda wa Sulaimana iz yahkumani fil harth iz nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Nan rikicin manoma ne da makiyaya. Wannan rikici yana da asali, kuma rikici ne wanda in ba gwamnati ne ta yi tsayin daka ba ta ba iya magance ta. To wannan ya wuce, ko kuma ana kan yi. To sai zamana wannan ta'addancin tun yana cin Hausawa kaɗai, sai aka waye gari Fulanin ma akwai wanda ba su tsira ba. Muna nan da kuma Abdurrahman ba Fulatani ne gaban shi da bayan shi. Ya zo nan ya zauna ya lakca, kuna nan. Ƙaninsa uwansu ɗaya ubansu da aka kashe shi ko gawan ba a bayar ba. An kore mishi shanu ya fi na miliyan 100. Shi yanzu haka in ya je gida ya ce baya iya kwana gida, sai dai ya kwana daji. Dan in an ji labarin ya zo, to sunan shi sore. Nan zai tafi gida ya zo ya mana wasiya. Ya ce bai zaton ko zai dawo ba. Ba Fulatani ne kuma gaban shi da bayan shi. Kaga ashe wannan matsalar ta an waye gari har Fulani ma bata wa ba, bata bari ba. To sai aka zo aka waye gari, to yanzu ya za a yi tunda wannan bata yiwu ba, to yanzu bari a zo a zugo Hausawa. Su kuma Hausawa su ma su taso su ce to za su ɗau mataki akan wa Fulani. Dole yanzu ana maganan zula a raba tsakanin Bahaushe dawa da Bafulatani. Zai yiwu? Abu ne mara yiwu. Ni dai nan da kake kallo na zalyan Bahaushe ne. Bare ka ce ina magana ne da yawun Fulani ko? Dan haka na ji wasu suna faɗa cewa wai ina kare Fulani. Ba wani mai hankali da zai kare ta'addanci wallahi. Ba wani mai hankalin da zai yarda da abin da ake a ƙasar nan na kashe-kashe. Ina ji sadda muke wannan sakonnin muke tura maganganu masu zafi game da ta'addancin da Fulani ke yi. Ina ji sa'an nan kai baka nan ko kuma baka bin karatun. Yanzu ne ka datsa abin da muna maganan wani sharri da ake so a kunno. Kai kuma nan kake so ka yi amfani da damar ka, saboda da yawan sun san kwangilan da suke so su ɗauko ɗin mun gano su. To in ba jawabi muka yi ba sai ta ci mu gaba ɗaya. To shine sai aka ce za a kafa ƙungiyar Hausawa. Abu ne mai kyau a kafa ƙungiyar Hausawa, ni ma ina goyon baya, ko ba haka ba? Su ma Hausawa ya zama suna da wa?
Dan daga cikin fa'idar kafa ƙungiya shine zai ba ku damar magance matsalolinku, zai ba ku damar in an zalunce ku, ku bi hanyar da za ku yi ku ba kwatowa a madadin ku zama a wargaje. Ba al'ummar da Allah ya ɗaukaka kamar Hausawa. Kai har an waye gari saboda darajar da Allah ya wa Hausawa, in an ganka Bahaushe da kallon musulmi ake maka, ko da kai ba musulmi ba ne. Da Allah yanzu wannan ba daraja ba ce? Iya wannan kan aka baka da ita ka samu daraja. Kallon ka kawai ake a matsayin musulmi saboda in ka an ganka Bahaushe ne. Har ma arnan ƙasar nan kallo suke duk wani Bahaushe musulmi ne. To shi yasa suka ɗauki karan tsana suka samuwa. Alhali cikin Hausawa ma akwai Kiristoci, akwai Maguzawa, akwai mutane mabambanta da yawa, sai dai musulman sun fi yawa. To kaga darajar da Allah ya wa Bahaushe yana daga cikin dalili shine sakewa da kowa, karɓan kowa ya zama nashi, haƙuri, kawaici, duka wannan an san Bahaushe da shi. Sai dai kawaicin kuma yana yawa ko har ya zama lusaranci ko. Daga cikin fa'idan kafa ƙungiya, misali yanzu kashe wannan mutanen da aka yi a Edo, inda Hausawa suna da ƙungiya tsayayya, da har yanzu maganar nan bata mutu ba. Amma yanzu ba ta mutu ba, kuma an ɗau matakin da ya dace ba a yi ba, akwai wani abin da ya biyo ba, babu cikin abubuwan da aka nema duk ba wanda aka yi. Kaga ashe kafa ƙungiya yana da wa muhimmanci. Kamar yadda akwai Miyetti Allah, ƙungiya ce ta wa? Ta Fulani. To mu ba kafa ƙungiyar muke magana akai ba. Na farko magana da muke suwa za su kafa, na biyu me manufar kafa ta, ita ce kawai magana matsalar mu, kuma wannan ita ce ra'ayin mu. Sannan kuma zan ba da shawara da ƙarshe. To waɗanda suka fara kawo batun maganan ware Hausawa da Fulani, to in za ka kafa ƙungiya to kar ka kawo batun maganan ware Hausawa da wa. Kafa ƙungiyar ka kai abinka, amma kowa naka ne, amma kuma kuna da ƙungiyan ku tawa, amma kuma kowa naka ne. Shi muke so mutane su fahimta. To sai aka samu wata jaruma Hausa ko? Jaruma Hausa ta zo ta dinga maganganu, ta dinga cin zarafin duk wani malami da ka sani a ƙasar nan da yake da alaka da Fulani, sai da ta bi ta zage shi, sai da ta bi ta musu kaca-kaca tun daga kan Shehu Ɗahiru Bauchi har zuwa duk malaman da ka sani a ƙasar nan inda yana da alaka da Fulani, to duk ta bi ta zage su. Ta ce duk suna goyon bayan ta'addanci, ta yi kaza, ta yi kaza, ana zaluntar Hausa, da su ake kaza, da su ake kaza. A ga duk wanda zai yi wannan babu hankali tare da shi. Sannan sai muka bi uwa uba waɗanda galibi suke gaba-gaba, to muna tunanin kaman wannan zato ne kuma zargi muke yi, ana so a amfani da wasu Kiristoci Hausawa da Maguzawa Hausawa don a raba kan musulmi, don musulunci ya haɗa mu da wa? Da Fulani. Kuma ba muna cewa wannan maganar ta ƙabilanci da muke yi, kowa ya sani Fulani suna da wannan ƙabilancin, su ma akwai nasu wannan ɓangaren. Kuma duk abin da aka jawo yanzu wasu Fulani suka jawo shi. Haka magana da nake na ƙabilanci ina yin ta ne ba wai ga Hausawa kaɗai ba, ina yin ta har ga wa? Har ga Fulani. Haka in ka ji ina maganar ƙabilanci ba ware wasu ne ba. Kun ji wannan kenan ko? Na farko sai aka zage duk malaman da aka san Fulani ne, da mutanen kirkinsu da ma waye, duka kowa in dai Fulani ne sun zage shi. To da haka za a kafa ƙungiya. Abu na biyu, sai suka zo suka sake yin wani taro a Kano, duka bai wuce kwana 3 ba. A cikin taron sai suke cewa Bahaushe ko bautan wuta yake yi, Kirista ne ko bautan wuta yake, ɗan uwanka ne. Haka in an fito zaɓe ka duba waye Bahaushe ka zaɓa, duk wanda ba Bahaushe ba ba ruwanka da shi kenan, komai imaninsa. Yanzu wannan musulunci ne? To kaga wannan daga cikin abin da muke nuna cewa ba daidai ba ne, daga cikin kuma zargin da muke kenan cewa ba kyakkyawan manufa a abin. An fahimci abin da kyau? Muna tsoron kar abin da ya faru a Rwanda ya sake maimaituwa a wa. Rai miliyan nawa ta ci? Miliyoyin mutane aka kashe dalilin faɗan kabilanci. Dan in nuna maka faɗan kabilanci ƙazantuwanta ya fi faɗan addini, saboda faɗa ce ta jahilai. Kun fahimci abin da kyau? To yanzu idan aka yi haka, kuma waɗanda muka fara ji sun fara tattaunawa suna jan hankalin Hausawa, 'yan kudu ne. Su suka dinga bidiyo, duk na kalla bidiyoyin tun watannin baya, suna cewa Hausawa ku raba kanku da Fulani. Me suke nufi? Yanzu kai ɗan kudu ne zai nuna ma alheri, sannan kuma yanzu maguzawa ne za su zo su yi mana jagorancin kafa ƙungiya. To muna ba da shawara, tun kafin mutanen banza su yi hijacking su yi abin da bai kamata ba, to mutanen ƙwaran cikin Hausawa su kafa ƙungiya.
Da kuma wa manufa mai kyau. Don ya zama na manufarsu shine ƙoƙarin dunkulewa da haɗa kan ƙabila ta inda matsala in ta taso. Yanzu nan misali Abuja ba akwai ƙungiyar 'yan mashin da ƙungiyar 'yan kaza ba, duk ba akwai su ba. A ce akwai ƙungiyar Katsinawa ko akwai ƙungiyar Kanawa ko, in matsala ta faru da Bakatsine za a je, to ba amfanin ƙungiyar ba kenan. Saboda idan kana da alaƙa da gari kaza, in matsala ta faru da kai ai kaza. Amma batun maganan a ce wai a wayi gari a ce za a kafa ƙungiya da sunan cewa da Bahaushe ba ma guje mai bautan wuta da Kirista wai ya fi maka musulmi wanda ba ya fi maka musulmi wanda ba Bahaushe ba. Dan girman Allah, wannan bai saba wa ayan Qur'ani ba. Na farko ya saba wa aqidan Qur'ani, shine alwala'u wal bara. Domin shi wala'u yanzu akwai kusancin da ya kai kusancin dan da ka haifa? Akwai? To amma sai da Allah ya raba Annabi Nuhu da ɗansa saboda ba musulmi bane. Domin ya ce ɗana, sai Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun mi ghairu salih. Wannan ba ɗanka bane saboda aikin shi ba na musulunci bane. Ya raba matan Annabi Nuhu da mijinta, ya raba matan Annabi Lut, mun karanta anan ku gawa da mijinta. Allah ya ce wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Nan kaga kusancin yafi mata kabila, matarsa ce, can kuma ɗansa ne, amma Allah ya raba su ya ce wa'innan mutanen banza ne. Sannan mu ne zaka zo ka ce kaga musulmi na cewa shi Bahaushe ne. Wallahi Bahaushe mai bautan wuta ya fi mishi musulmi fa ba Fulata ne, ba fa ɗan ta'addan Fulani ba. Inda ka ce min ɗan ta'addan ba Fulata ne da shi ma ba ma guje ne yasa ya je yana ɗaukan bindiga yana kashe mutane, to da sai in ce maka da sauki. Amma musulmi ba Fulatani mai sallah, amma wai mara sallah ya fi shi, to wannan a wani addinin kenan? Ka duba yadda Annabi ya haɗa muhajirun da al'ansar, mutanen Madina da mutanen Makka, ya haɗa su, ya haɗa su yan uwantaka, ya ce yan uwan juna ne ku. Ba shi ne Allah ce wannan aya ba da Allah yake cewa me, wato wanda suka riki wannan gidan, Allah yake cewa yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna me fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa. Suna fifita ma buƙatar ƴan uwansu akan buƙatar kansu saboda me? Addini. Amma da muhajir da al'ansar ba san juna ba, amma addini yawa, addini ya hada su, addini ya hada su. So ba ku san menene ke ƙarƙashin ƙasa ba. Mu mun ce ku ƙara bincike kan wannan lamarin. Kuma ni akan wannan aƙida nake, ni na faɗa kuma zan sake maimaitawa. Inyamuri, Igbo kenan ko Bayarabe musulmi ya fi man Bahaushen da ba musulmi ba har a gaban Allah. Wannan ita ce magana. Kuma wannan Bahaushen koda ɗana ne, saboda a cikin musulunci ba akwai gado ba. To in ɗanka ba musulmi ba ne, ba zai ci gadonka ba a musulunci. Musulunci yana da ƙarfi ko bai da shi? Saka in kana so ka zama ɗan uwana, to ka zama wa. Amma akwai bambanci tsakanin ɗan uwana da abokin zama. Wannan abokan zama, Kirista ma zai iya shiga cikin ƙungiyar ku na sunan wa, amma ba da sunan shi Bahaushe ya fi musulmi wanda ba Bahaushe ba. Wallahi wannan abin ya saba wa Qur'ani da Sunna. Kuma idan ka mutu akan wannan tafarkin, wallahi tallahi ba abin da zai hana baka je wuta ba, saboda kira ce ta kabilanci. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, sai ce me? Waja'alnakum me? Shu'uban wa qaba'il. Yace li ta'arafu inna akramakum indallahi me? Atqakum. Mafi karamci a wajen ku, Allah ya ce shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Ba ruwana da kabilarka. A lahira ba wanda zai tambaye ka kabila, domin Allah ya ce fa iza nufika fi suru fala ansaba yawma izin wala yatasaalun. Allah ya ce nasaba ma babu ita bare kabila in an tashi kiyama. To me amfanin kabila tunda kasantuwar ba za ta amfane ka a lahira ba? Sai abin dawa ga shi cikin hadisi manzala ce man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasbuhu. Duk wanda aikin shi ya kasa, dangantakan shi ba za ta taimake shi ba. Kuma in kana ganin wasa ne, ka mutu akan wannan tafarkin ka gani. To ka ce a to bari mu jiyo kan Fulani ko mun gama da wannan. Yanzu kwanan nan ko kwana biyu yau ne BBC Hausa take sanarwa tun cikin azumi Wayannan 'yan ta'addan Fulani suka yi garkuwa da wani limamin masallacin Juma'a da 'ya'yansa guda biyu tun cikin azumi. Ana neman ko miliyan nawa ne ba a kai ga hadawa ba. Yau daga jiya zuwa yau suka kashe limamin da shi da 'ya'yansa. Yanzu a Najeriya akwai mai hankalin da zai goyi bayan wannan? Daga cikin kuma kuskuren ɓangaren Fulani, ba ka taɓa ji Miyetti Allah tana fitowa tana Allah wadai da irin wannan ayyuka a fili, sai isa dole a zarge su. Kuma duk abin da ya je biyo na faɗan ƙabilanci su suka fara, kuma wannan alhakin na wuyansu. Haka amfanin ƙabila shine duk wanda ya ba daidai ba, Allah ya ce wato ku faɗi gaskiya kuwa, wato ainihin ku yi adalci ko da na kusa da ku ne yayi ba daidai ba ku hukunta shi. To daga cikin matsalan ƙungiyar Fulani kenan. Wannan Miyetti Allah har yau ba mu san wace gudunmawa take bayarwa game da abin da ya shafi abin da 'yan uwansu Fulani suke a dazuzzuka yau da aka waye gari gurare da yawa ba a noma ba. Me ya kamata ta yi? Ta barranta duk abin da ta yi kuma ta fito ta yi Allah wadai da shi. Yau shi ne amfanin ƙungiyar. In ba haka ba, yin shirunka ai as-sukutu min alamatin rida. Idan kai shiru kan wani abu da ake koto ya nuna ka yarda da abin. Domin da baka yarda da shi ba za a ji kai magana. Saka wannan saƙon mu zuwa gawa Miyetti Allah ne. Ku ji tsoron Allah da shugabanta na ƙasa baki ɗaya. Kun ga dai irin fitinar da take nema ta haifan mana. Yau idan aka rincaɓe wa'innan aka yi amfani da su da masu sunan kafa, dan akwai masu manufa mai kyau, to sai aka yi amfani da gurɓatattu marasa manufa, su ma sai a sponsoring nasu, sai a fara su bindigogi. Ba sai su je su fara ɗaukan fansa ba, waye zai sha a cikin Fulani? Daga ƙarshe me zai faru? Za a yi ƙazaman faɗan da ba a taɓa yi ba a Najeriya. Dan daga ran da Fulani da Hausa suka fara faɗa, ina gaya muku wannan magana, na rantse da Allah ƙazaman faɗa ne za a yi wanda ba a taɓa yin ta a Najeriya ba. To shine muke ƙoƙarin ganin mun daƙile a matsayin mu nawa masu karantar da ku. Ba wai dan muna goyon bayan wani ɓangare ba, ba wani mahaukaci a nan ko a Najeriya da hankalin shi mai hankalin da zai zo ya ce wai yana goyon bayan abin da mutanen nan suke yi. Waye ya sha? Ba wanda ya shafa a ƙasar nan. Ba wanda aka bari da mutunci. Yanzu ba ga sarkin Gobir da aka kashe ba? Ka gaya min me Miyetti Allah ta ce. Sarkin Gobir ba hashe ne. Amma aka kashe shi a ƙasar nan kisa na wulaƙanci, haɗi da wajen mutane 100. Kun ji Miyetti Allah ta yi magana? Ba ta yi ba. To me amfanin ƙungiyar Miyetti Allah? Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya taɓa aika masa da sako akan mimbari yake cewa duk abin da ake yi a ƙasar nan ba ku magana. Kuma ƙungiyar nan gwamnati ta san da ita. To saboda haka muna fatan wa'innan abubuwan su zama dalili ne na haskawa don a gyara. Kun fahimci abin da kyau? Idan ba irin wannan jawabin, bala'in da zai kunno kai ba a san kalanta ba. Allah ya kiyaye.